Sirri wanda da yake da buƙatar buwaya a cikin halittar Allah, duk wanda ya kalle ka, ko da faɗa ya kama ka da shi, ya ga kafi ƙarfinsa, ba zai iya da kai ba. Kuma ko da kotu zai kai ka ko wani abu, ya riƙa tsoron gaskiya wane ya fi ƙarfi na, sai dai ya haƙuri, ba zai iya ba. Wannan mujarrabi ne, la shakka fihi. Albarka annabi, in dai kai aiki akan abin da na faɗa, sai ka samu biyan buƙata da izinin Allah. Ranar Lahadi ake zuwa gindin kuka, sai ka sa baki, sai ka haka, sai ka ebo ta, sai ka jeho ta a cikin ƙwarya, sai ka ƙara ebowa da baki, ka ƙara jehowa, ka ƙara ebowa da baki, ka ƙara jehowa. Sai ka tafi gindin rimi, shi ma haka za ka mashi duk a ranar nan guda. Ka ebo ka jeho, ka ebo ka jeho, ka ebo ka jeho. Sai ka nemi kocin tumfafiya. Ka san Allah ya mata wata baiwa, ita tumfafiya tana ɓoye, za ka iya ganin ta amma sai ke tunanin mutum ne, kuma ba mutum ba ne ba. Sai ka kusance tana iya tsorata ka in dare yayi. Sai ka kusance ta sannan ka gane cewa wannan ba mutum ba ne ba, tumfafiya ce. Amma tana yawan tsorata mutane saboda waibuwoyi da take mutane daban-daban. To wannan kaucin zaka nema, sai ka hada da wannan abubuwan da ka nemo guda biyu, sai ka shanya su bushe, ka daka, ka sha da nono kwana 3. Iya wannan na baka, albarkan manzon Allah, sai ka buwaya a idan dukkan wata halitta, in dai dan adam ce mai ruhiya irin taka. Alfarmar shugaba, idan aka ce yana ne ma wulakanci, ba zai iya ba. Allah ba zai ba shi iko ba, kuma ba zai samu dama ba. So ina ma kowa fatan alkhairi da waɗannan abubuwa na karuwa da ake bayarwa a wannan page din. Dan haka ku yi min sharing dan manzon Allah da yan uwa su ƙara. Akwai account guda biyu a nan, na yi tagging ɗinsu, za ku zuwa ku follow ɗinsu don sabunta alaƙa. Allah ya bar mu da manzon Allah. Ina ma kowa fatan alkhairi daga almajirin Kwalifin Fada Jibiya.